59 a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Mala ya ce thumma shara'a ta'ala fi bayani ahkami anwa'il ibadati albadaniyya. Sai Allah mai girma da buwaya zai mana bayani game da nau'uka na hukunce-hukunce na ibadojin da ake gudanar da su da gangar jiki. Wa qaddama fi ma ya'ti as-sawma, kuma sai ya fara da bayanin azumi cikin ayoyi masu zuwa. Wa huwa, shi azumi, ibadatun, ibada ce, fardiyatun, ta ɗaiɗaikun mutane, fi shakhsi, wanda mutum yake tsayuwa da yin ta a kankin kansa. Wa amma, sannan ibada ce ta gama garin mutane, fi jami'i shara'i, a cikin, wa amma kuma gamammiyar ibada ce, fi jami'i shara'i, cikin dukkan shari'o'in da Allah subhanahu wata'ala ya saukar. Ma'ana dukkanin wani annabi da Allah ya taɓa aikowa, to cikin abin da ya wajabta masa shi da al'ummarsa akwai azumi. Domin usulul shar'i, ginshiƙan shari'a, kowane annabi sai da ya zo da su, babu bambanci tsakanin annabawa a cikinsu. Tauhidi, sallah, zakka, azumi, hajji, duk annabawa sai da suka yi wannan. Duk kuma al'ummar da ta taɓa yin imani da addinin da Allah ya saukar, to a cikin abin da Allah ya wajabta musu akwai waɗannan abubuwa guda biyar. Shine ma'anar wahiya wa ammatun fi jami'i shara'i samawiyya. Lalle azumi ibada ce gamammiya cikin dukkan shari'o'i 'yan sama. Fa innahu yukassiru shahawa, shi azumi cikin amfanin nukansa yana karya kaifin sha'awa ta ɗan adam. Kama qala alaihi salatu wassalam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ma'ashara shabab, ya ku taron matasa maza da mata, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Duk wanda ya samu damar yin aure daga cikin ku to yayi aure. In mace ce ta samu mijin da yake son ta, kar ta tsaya bata lokaci, matuƙar ya cancanta, matuƙar yana da addini, matuƙar yana da abin yi. In namiji ne ya samu macen da take son sa kuma yana da sana'a, to yayi aure, kada ya bata lokaci. Manzo Allah ya ce fa innahu, domin shi aure, aghaddu lil basari, ya fi taimakawa ɗa namiji wajen ya rufe idansa ga biran kallace kallace. Cikin umarnin da Allah ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. To haka nan ya fi taimakawa mace ta kame ganin ta gaburan kallace kallace, cikin umarnin da Allah ya yi wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna. To duk yadda ka kai da rintsa wannan idan, in gwauro ne kai, abin ba zai kammala yadda ake so ba. Duk yadda kika kai da rintsa ido da kamewa, in gwauruwa ce ke, abin ba zai kai yadda ake so ba. Amma idan mai aure ne, to ya fi samun garanti da tabbacin kamewa, saboda abin da duk zai hanga a nesa yana da shi a kusa. To da haka manzo Allah ya ce wa ahsanu lil farji, kuma shi aure ya fi taimakawa ga dukkanin ɗa namiji ko ƴa mace wajen kamewa gaburan fadawa cikin dukkanin wani abu da ake yi da farji na sabon Ubangiji, sawa'an zina ce, luwaɗi ne, maɗigo ne. Galibin abin da ke sa mutane su fada a kankin farko shine rashin aure. Wa man lam yastati, wanda bai da damar aure, ko bai samu matar da zai aura ba, ko bata samu mijin da zai aure ta ba, fa alaihi bisawm, to ku su rinka yawan azumi. Fa innahu, domin shi azumi, lahu wija, ga wanda bai da aure garkuwa ne, yana tsare shi gaburan fadawa sha'awa, yakan kare shi ya rage masa kaifin sha'awa. To a nan kamar yadda sau da dama in an karanta wannan hadisin tambaya ta kan taso, wani sai ya ce maka to ai ni malam in na yi azumin ma sha'awar ta fi ƙarfi.
To mu lura da kyau, me hikimar da ta sa aka ce ayi azumin? Shine dan a rage ci da sha. Me alakar ci da sha da sha'awa? Saboda duk lokacin da mutum yake yawan cin abinci, to sha'awa ta fi motsa masa. To rage cin abinci yana rage me? Sha'awa. Shi yasa sai aka ce azumi. To idan mutum azuminsa yana yi ne dan ya samu sauƙi daga sha'awa, to dole kuma ya kiyaye abin da zai yi buɗe baki da abin da zai yi sahur. Yanzu wani sai ya wuni bai ci ba yana azumi, ya wuni bai sha ba yana azumi, amma idan ya tashi buɗe baki sai ya yi arias, sai ya tattaro duk abin da bai cin ba ya cinye. Madarar da bai sha ba da safe sai ya zo ya sha ta a lokacin buɗe baki. Naman da bai ci ba da rana da jarmiya sai ya zo ya ci a lokacin buɗe baki. To shi yasa in sha'awar ta tashi tunkuɗowa sai ka ji ta fita dama. Da haka ba kawai azumi ana nufin da kayi azumi sha'awa za ta tafi ba, a'a, in dai azumi ne wanda za ka yi dan ka samu sauƙin sha'awa, to sai ka kula da abin buɗe bakinka da abin sahur ɗinka. Kuma ko ba za ka yi azumi ba, matuƙar kai gwauro ne kana fama da larura ta yawan motsawar sha'awa, to dole ne ka san abubuwan da za ka rinƙa ci. Ka rage ciye-ciyen kayan marmari, ka rage ciye-ciyen kayan maiƙo, ka rage ciye-ciyen abubuwa masu sitati. Wannan shine. Sannan mu sani shi kuma azumi daman kamar safaya taya ce ga gwauro. Ita safaya taya ana sa ta ne in taya ta samu fanco. In asali taya ka lafiya lau, ina ruwanka da safaya? Da haka kar ka ɗauka cewa to shikenan za mu rayu cikin azumi kullum kullum, a'a. Azumin a wajenka a yanzu kamar magani ne. Duk daɗin magani ba za ka ce za ka ci gaba da shansa kamar yadda ake cin abinci ba. A'a, za ka sha ne iya lokacin mai rashin lafiya, da ka warke fa sai ka watsar da shi. Kuma in kai mai hankali ne, duk daɗin magani Allah Allah kake ka samu lafiya ka rabu da shi. Da haka dai ya ƴan uwa, duk wanda ya samu damar auren, shi auren aka fi so, ba wai azumin ba. Shi azumin a rashin uwa ne akan yi uwar ɗaki. To wannan yana daga cikin alfalin azumi. Malam ya mana buɗin kunne da shi. Azumi cikin amfaninsa yana sassaita sha'awa ta bil'adama, namiji ko mace, musamman mara aure. Na biyu, azumi yana sa a samu lafiya. Wannan likitoci da yawa sun tabbatar da haka tun gabanin musulunci da kuma bayan musulunci. Har likitocin da ba musulmi ba sun tabbatar da cewa azumi yana sanya lafiyar jikin mutum ta yi kyau. Da so da dama idan watan Ramadana ya zo, da an fara azumi sai ka ji duk wasu cututtuka da kake ji a jikinka ka daina ji. Amma da Ramadana ya tafi fa sai kuma ka koma ruwa. To abin da wannan yake nuna maka, azumi yana kula da lafiyar ɗan adam. Domin meye abin da yafi jefa ɗan adam cikin rashin lafiya? Ci da sha ne. Galibin abincin da muke ci a ciki cutar mu take. Galibi ruwan shan da muke sha a ciki muke shan cuta. To idan muka karanta sai ya zama cutar ta samu rauni. Kuma wasu cututtukan da suke jikinmu su ma suna buƙatar abinci. Sai ka ci abinci sannan wata cutar a jikinka ita ma za ta motsa. To lokacin da baka da abinci ko baka ci abinci ba, to sai ya zama ita ma ta yi rauni, ba za ta iya cutar da kai ba. To da haka mu kula da wannan. Shi yasa za ku ga da yawan cututtuka idan suka damu mutum, idan ya je asibiti, to cikin hanyoyin da likitoci suke bi su sama maka lafiya, ko dai su waru wasu abinciccika su ce ka daina ci, daina cin kaza, daina cin kaza, daina cin kaza, ko kuma a ce daga ƙarfe kaza ta yi ka daina cin abinci, a iyakance maka lokaci. To duk wannan dai yana nuna mana cewa lallai azumi yana da alaka da inganta lafiya. Shi yasa Larabawa suke faɗa a cikin karin maganar su, ba hadisi ba ne, duk da wasu sukan yi kasassaba su ce hadisi ne, ba hadisi ba ne, karin maganar Larabawa ne. Sumu tasihhu, ku yi azumi sai ku samu lafiya. Wasafiru tagnimu, ku rinka tafiya za ku samu ganima. Galibi zaka ga wani mutum a garin su talaka ne, amma da ya motsa ya bar garin su sai Allah ya buɗa masa ƙofar kuɗi. To da yawan mutane ba su gane wannan ba. Sai ka zauna a garin ku baka da sana'a, ka zauna a garin su talauci ya ta dukanka, amma da zaka dan motsa ka bar garin ku ta yi arzikin ka yana can. Shi yasa Imamu Shafi ya ce safir tajid iwadan amman tufariquhu, ya ce kai tafiya zaka samu maimayin duk wanda ka rasa. Me ya hana ka yin tafiya ka bar garin ku neman arziki? Dan kar ka bar gida, kar ka bar iyaye, kar ka bar abokai. To sau da dama in ka bar wannan ka tafi sai Allah ya maye maka da wasu. Sai yake faɗar alfalun tafiya, ya ce ku kalli zaki, da zaki zai zaman sa a cikin kogonsa duk ƙarfinsa, dabba ba za ta kawo kanta ta ce gani ci ni ba. Amma da ya motsa ya bar cikin kogo sai ya yi me? Sai ya samu abinci. To haka kai ma zaman garin ku wani lokaci shi ya hana ka samun arziki. Kana barin gida sai ka samu kuɗi.
Yace haka nan kibiya, duk tsinin kibiya in tana makale a jikin kwari ba za ta yi harbi ba, amma da an harba ta ta fita daga kwari sai ta je ta cako wani abu. Yace kamar ruwa ne, ruwa in yana zaune a waje guda ɗaya lalacewa ke, sai ka ji yana wari, amma in ruwa yana tafiya fa baya wari. Ko kazanta ka zuba masa zai wanke zai tafi da ita, ko mushi aka jefa masa zai wanke zai tafi da shi. Da aka ya ce kal asadi laula firaqil ardi maftarasat, kasahami laula firaqil qausi lam yasibi. Sai ce inni ra'aytu wuqufal ma'i yufsiduhu in saha taba wa in lam yajri lam yadibi. To da haka mu kula da waɗannan. To da haka dai yana daga cikin hikimomin da Allah ya wajabta mana azumi, na farko dan mu samu daidaituwar sha'awa, domin ita sha'awar nan galibi ita take kai mu zuwa ga fadawa cikin halaka, kuma dan mu samu lafiyar jiki, domin ita lafiyar jikin nan sai da ita ne komai zai yiwu na addini ko na rayuwa. Ubangiji madaukakin sarki ya shar'anta mana wannan. Da haka mala ya ce ai qati'ul lishahwati, azumi yana yanke sha'awa. Qala ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta wanda suka gabace ku, min al'umami, na al'umomi, wal anbiya, da annabawa, min ladun adama, tun daga kan annabi Adam, ila ahadikum, har zuwa zamanin ku. Ma'ana annabi Adamu ma yayi azumi, ƴaƴansa ma sun yi azumi, shi ma a addininsa an shar'anta masa yin azumi kuma an wajabta masa. Sai Allah ya ce la'allakum tattaquna, dan ku samu tsari, ai tattaquna al-ma'asi, dan ku tsari ku tsaru gaburan aikata sako. Fa innahu yukassiru ash-shahwa allati hiya mabda'uha, domin shi azumi yana kashe kaifin sha'awa, wanda kaifin sha'awa shine mafarin dukkan wani sako, ko dai sha'awa ta abinci ko sha'awa ta jima'i. To cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, ya nuna sharadin imani, sharadin azumi baya yiwa sai da me? Sai da imani. A madadin Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, sai ce ya ayyuhal ladzina amanu. Da ka haza nida'un khas. Azumi ya shafi mai imani ne. Da mutum zai yi azumi bai da imani, yin babban zaki shiro wofi. Da haka sharadin farko kan kai azumi Allah ya karɓa sai da me? Imani. Kamar sallah ce, kan kai sallah Allah ya karɓa sai da me? Imani. Haka ma haji, kan kai haji Allah ya karɓa sai da me? Imani. Haka nan zakka da sauransu. Da haka imani shine gaba, shi yasa aka buɗe da ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. To sannan cewa kutiba, ma'ana furida, an wajabta muku. Mun faɗa a darasin baya cewa na daga cikin alamomin da ake gane abu wajibi ne ta fuskar lafazi a Qur'ani ko a hadisi shine a ce kutiba, daidai yake da furida, an farlanta, an wajabta. Ma'ana Ubangiji ya wajabta azumi kuma tuni ya rubuta haka a Lauhil Mahfuz, rubutun da ba zai taba goge shi ba har abada. Kaga kenan yau wani shehi ya zo ya ce ya ɗauke maka azumi ko ya ɗauke ma sallah, ma'ana abin da yake so ya ce maka rubutun nan da Allah ya yi na wajabcin azumi, sallah, shi ya shafe shi, shi ya shafe shi. Da haka mu lura da wannan. To sannan da aka ce kutiba alaikumus siyam, kalmar as-siyam suka ce daga sama ne, yasumu sauman, sama yasumu siyaman. Kalmar saum a Larabci tana nufin kamewa, sawa'an kamewa daga ci ko daga sha ko daga dukkanin wani aiki. Wannan shine ma'anar as-sawmu a yaren Larabci. Ma'anar shine al-imsaku, kamewa. Shi yasa Nabigatu Dhibiyani ya ce khailun siyamun wa khailun ghairu sa'imatin tahta al-ajaji wa ukra ta'lukul lujuma. Khailun siyamun, ga wasu dawakai, siyamun kamammu, ba ana nufin masu azumi ba nan, siyam bi ma'anar lugawi, ga wasu dawakai kamammu, ma'ana a tsaye cak. Wa khailun ghairu sa'imatin, ga kuma wasu dawakan su kuma ba kamammu ba, ba masu azumi ba, azumi na luga, tahtal ajaji, ƙarƙashin ƙura, wa ukhra ta'lukul lujuma, ga wasu kuma garken na dawakai su kuma sai tuka suke yi, suna ta taunar linzami. To kaga al-imsak shine bi ma'ana as-siyamu a luga, kuma Qur'ani yayi amfani da wannan kalmar da ma'ana hal-lugawi, kamar yadda ya faɗa a kissar na Maryamu, wa in ma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman, sai ta ce falan ukallima al-yawma insiyan. Sauman a nan sauman ne lugawiyan.
Allah ya ce da Nana Maryamu a bisa ga umarnin da ya ga mala'ika, wa in ma tarayinna min al-ahadi min al-bashari ahada, ɗauki ɗanki ki goya, in kin yi kicibus da ɗaya daga cikin mutane ya tanka miki ya ce daga ina kika samo yaro, faquli ki ce da shi inni nazartu lirrahmani sawman, ni yau na yi bakancan kamewa daga ga ubangijin talikai, ga Ubangiji mai rahama. To me yake nufi da kamewa? Tace falan ukallima al-yawma insiya, yau bazan magana da kowane mutum ba. Ashe kenan kamewa ga barin magana ma lugatan yusamma siyaman. An gane ko? To amma sai dai a yare na shari'a idan aka ce siyam ko sawm, to ana nufin imsakum maksusin an shay'in maksusin biniyatin maksusa min waqtin maksusin ila waqtin maksus. A wani ta'arifin na malamai su ce huwa al-imsaku anil akli wash-shurbi wal wiqa biniyya min tulu'il fajri ila ghurubi shams. Shine kamewa gaburan ci, gaburan sha, gaburan jima'i kuma da niyya. Domin da mutum zai wuni bai ci ba, bai sha ba, bai yi jima'i ba, amma ba da niyya ba, yayi azumi? Dole sai da niyya, innamal a'malu binniyat. Sannan da mutum zai kame gaburan ci, gaburan sha, amma da daddare tun daga faduwar rana har huduwa alfijir, yayi azumi? Saboda babu azumi da daddare. Da haka shi yasa malamai suka ce min dulu'il fajri, daga hudowa alfijir ila ghurubi shamsi, har rana ta faɗi, iya nan ne kadai lokacin azumi, ba azumi da daddare. Da haka azumi kawai da rana ake yin sa. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Da haka babu azumi da daddare. To a nan da Allah madaukakin sarki ya ce kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi, sai ce kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta wa wanda suka gabace ku. Duk al'ummomin da suka gabace mu sun shiga ƙarƙashin allazina min qablikum min ladun adama ila ahdina hadha, tun daga kan Annabi Adamu. Wannan ya nuna maka kowace al'umma, kamar yadda malam ya faɗa, sun yi azumi, domin kowannen su sun shiga ƙarƙashin allazina min qablikum, wanda suka gabace ku. Nasara qablana, yahudu qablana, qaumu salihin qablana, qaumu shu'aibin qablana, ila zamanin Adam alaihi salam. To da Allah madaukakin sarki ce kamar yadda muka wajabta musu, mun wajabta muku kamar yadda muka wajabta musu. Sai malamai suka ce a nan akwai abin da ake kira da at-tasliya. Tasliya shine rarrashi. Ma'ana kar ku ji abin yayi muku zafi, ba da ku aka fara ba kuma ba ku ne yawa kaka ce. Idan yau ka ji cewa kai kadai ne musiba kaza ta samu, to bayan zafin musibar akwai kuma zafin jin kai kadai ne, sai abin ya fi maka zafi. To yana daga cikin hikimomin Allah, idan cutarwa aka yi wa annabi a Qur'ani sai ce ba kai aka farewa ba, kafin ka an yi wa wasu annabawan. Fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Domin annabawa duk da kasantun su fiyayyin bayan Allah, amma suna da ɗabi'u irin na mutane. Su ma sukan ji ciwo irin yadda mutum yakan ji ciwo, bal nasu ma yafi zafi. To da haka shi yasa Allah madaukin sarki yake gaya mana ba da ku na fara wajabta azumi ba, na wajabta shi har ga wanda suka gabace ku. To kaga idan ka tuna cewa azumin nan fa da wahala, sai ka tuno kuma to ai ba kai ka fara ba, kafin ka ma wasu sun yi, kuma bayan ka ma wasu za su yi, to sai ka dan ji sauƙi. To sannan malamai suka ce da Allah ya ce kamar yadda aka wajabta wanda suka gabace ku, kama yayi amfani da kalmar kama, kafu tashbih, kamar. To ta wace fuska ne azumin mu yake da kamanceceniya da azumin waɗanda suka gabace mu? Shine malaman tafsiri suka ce fil fardiyyati la fil kayfiyya. A wajabcin ne kawai muka yi kamanceceniya, amma ba ta yadda ake yin azumin ba. An gane ko? Azumin su ya bambanta da namu ta fuskar abubuwan da ake kiyayewa a azumin, abin da ba za a yi ba in ana azumin, lokacin yin azumin. Amma dai da nasun da namu duk wajibi ne. Amma tabbas akwai bambanci tsakanin namu da nasu, domin Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowa da shari'arsa, kowa da tsarin rayuwarsa. To amma dai zai iya yiwa abu a gare mu wajibi ne, a gare su wajibi ne. Mun yi daidaito cikin wajabci, amma mun babbanta cikin yadda za mu aiwatar da abin a ɗaiɗaikunsa. An gane ko?
Shi yasa al-Imam Ibn Kathir ya kawo maganganu na malaman tafsiri dangane da haka. Yake cewa da Allah subhanahu wata'ala ya ce kutiba alaikumus siyamu, ya ce mukhatiban lil mu'minina min hadhihi al umma, yana magana ne da mu'minai na wannan al'umma, wa amiran lahum bisiyami, yana umarta su da yin azumi, wa huwa al-imsaku, shine kamewa, ani ta'ami wash sharabi wal wiqa, gabaran ci da sha da kuma jima'i, bi niyya, da kuma niyya, sannan niyya khalisa lillahi, ta zama keɓantacciya ga Allah. Sai ce lima fihi min zakatin nufusi, saboda abin da azumi yake kunshe da shi na tsarkake zuciya, wa taharatiha, da wanke ta, wa tanqiyatiha, da fitar da ita, min al akhlaqir radi'a, daga dukkanin wasu abubuwa masu cuɗanya da zuciya wanda suke makaskanta, wal akhlaqir razila, da kuma ɗabi'u waɗanda suke marasa kyau. Sai ce wa zakara annahu kama aujabahu alaihim, kuma Allah yana gaya wa muminai kamar yadda ya wajabta azumi a gare su, faqad aujabahu ala man kana qablahum, kuma ya wajabta shi ga wanda suka gabace su. Sai ce falahum fihi uswa, dan haka su yi koyi da su ta fuskar jajircewa. Wal yajtahid haula'i fi ada'i hadha al-fardi akmala mimma fa'ala ula'i, abin da ake so mu jajirce wajen yi kamar yadda su ma suka jajirce wajen yi, bal ma namu yafi nasu. Ibn Kasir ya ce kama qala ta'ala likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat. Sai ce wali hadha qala ha huna, saboda haka ne ma a nan Allah ya ce kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ibn Kasir ya ci gaba da cewa li'anna as-sawma fihi tazkiyatun lil badani wa tadyiqun li masaliki shaytan. Azumi a cikin sa akwai tsarkin zuciya, kuma akwai takure hanyoyin da shaytan yake samu ya shiga jikin mutum dan ya cutar da shi. Yace wali hadha sabata fi sahihaini ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farhati, zuwa ƙarshe. Yace thumma bayyana miqdar as-sawmi wa annahu fi ayyamin ma'dudat. To sannan Allah subhanahu wata'ala zai yi bayani dangane da gwargwadon azumi, domin azumin ba wai sake ba kaidi ba ne, yana da kwanaki kididdigaggu. To yana daga cikin maganganun da malaman tafsiri suka faɗa na wajhu shabahi, fuskar kamanceceniyar azumin mu da azumin wanda suka gabace mu. Suka ce kawai a wajabci ne, amma ban da kamanceceniya. Suka ce lokacin kafin Allah madaukakin sarki ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen duniya suna azumi, musamman Ahlul kitabi yahudu suna azumi, amma azumin su da farko kwana 30 ne. To ana nan ana nan sai sarkin su yayi rashin lafiya, wani sarki daga cikin sarakunan su. To sai zama lokacin da yake rashin lafiyar ana tsaka da azumi. To shikenan sai ya ga cewa ba zai iya yin azumin ba, sai yasa aka yi doka aka canja wa azumin lokaci, aka tura shi gaba har ya warke. Saboda su a shari'a su babu kasha karama, kawai sai ce a ɗauke kwanakin azumin nan a kai su gaba. To da ya warke da zai yi azumin sai ya ce to a ƙara tukwicin 10, daga kwana 30 sai zama kwana 40. To haka nan ma da wani sarkin ya zo shi ma ya samu irin wannan larura, shi ma sai ya sake tura shi gaba, shi ma a ƙarshe sai ya ce to a ƙara 10, a ƙarshe sai ya zama 50. To sai da ta kai sarakunan su suna ta musu ƙarin azumi har ya zama ba sa iyawa, a ƙarshe sai suka watsar. Da aka kaga su azumin su kwanakin da suke yi ba irin namu ba ne, lokacin da suke nasu ba shine lokacin da mu muke namu ba. To da haka shi yasa malamai suka ce kawai kamanceceniyar a farilla ce ba a yadda za a aiwatar da azumin ba. To sannan a nan Allah madaukin sarki yayi abin da malaman balaga suke kira da at-tashbihu al-mursalu al-mujmalu. Tashbihi ne mujmali, tashbihi ne mursali, mursali mujmali. Me ake nufi da tashbihi mujmali ko mursali? Na farko dai akwai abin da ake kira da arkanut tashbih guda huɗu: al-mushabbahu wal mushabbahu bihi wa wajhu shabahi wa adatu tashbihi. Dole ne in ka ce abu kaza kamar kaza, to na farko akwai wanda ka kamanta da kuma wanda aka kamanta da shi. Wanda aka kamanta shine al-mushabbahu, wanda aka kamanta da shi shine al-mushabbahu bihi. Kaga rukunai tashbihi kenan, jigajigan rukunai na tashbihi. Kamar ka ce Ali zaki ne, kaga Ali shi ka kamanta, da wa ka kamanta shi? Zaki. To kuma akwai abin da ake kira da adatu tashbih, shine ka ce kamar zaki, Ali kamar zaki. To kalmar kama ɗin nan ita ce adatu tashbihi.
To a nan an samu adatu tashbihi, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. To amma ba a samu wajhu shabahi ba, ba a samu kuma a abin nan ba, ba a samu wajhu shabahi ba, ba a samu kuma almushabbahu bihi ba. To da haka tashbihi idan aka cire wajhu shabahi, aka cire almushabbahu bihi, ko da an ambatu adatu tashbihi, to tashbihin bai zamo kamili ba, sai ya zamo mujmali kuma ya zamo mursali. Mujmali ma huzifa minhu alwajhu, an gane ko? Mursali ma huzifa minhu almushabbahu bihi. To amma an ambaci adatu tashbihi, an gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta wanda suka gabace ku. Ta wace fuska ba a faɗa ba, an gane ko? To shine Allah subhanahu wataala ya ce la'allakum tattaqun, amma dai saƙon shine dan ku samu takawa. Kalmar attaqwa malamai suka ce shine ittikhadhul wiqaya, mutum ya riki shamaki da tsari da kariya, domin asalin attaqwa asali min alwiqaya, wiqaya shine garkuwa ko tsari ko shamaki. To la'allakum tattaquna ay litattakhidhu alwiqaya ko litaj'alu bainakum wa bain azabillahi wiqaya bimtisalil awamir wajtinabin nawahi, dan ku samu tsari. To abin da wannan yake nunawa, azumi yana sa takawa, azumi yana ba da garkuwa da tsari daga saban Allah, garkuwa da tsari daga shiga wuta. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi Abu Umama Sudi ibn Ajlan, Allah ya kara masa yadda, ya tambayi manzo Allah ya ce dullani ala amalin yudkhiluni aljanna wa yuba'iduni anin nari. Yace ya ma'aikin Allah, nuna min aikin da yake saurin kai mutum aljanna kuma ya hana shi shiga wuta. Sai annabi ya ce alayka bis-sawmi fa innahu la idla la. Na hore ka da yawan azumi, azumi bayi da sa'a cikin ayyukan alkhairi masu yawan kai mutum aljanna kuma da tsare shi daga shiga wuta. Shi yasa saboda haka ne ma cikin kofofin aljanna akwai ƙofar da sunanta Rayyanu, ba masu shigar ta sai masu azumi. Manzo Allah ce inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan la yadkhulu minhu illa as-sa'imuna wa idza dakhalu minha ughliqa. Cikin kofofin aljanna guda takwas akwai wata ƙofa keɓantacciya sai masu azumi za su shiga aljanna ta ita, ana kiranta da suna Rayyanu. Da masu azumi sun gama shiga ta wannan ƙofa, manzo Allah ya ce sai a mayar da ita a rufe, ba wanda kuma zai shiga ta wannan ƙofa. Da shine ma'anar la'allakum tattaquna, dan ku samu takawa, abin nufi dan ku samu tsoron guzuri na tsoron Allah, kuma dan ku tsare kanku ko Allah ya tsare ku ta hanyar azumi gabaran ayyukan da za su kai ku zuwa ga shiga wuta. To sai Allah ya ce ayyaman ma'adudat, shi wannan azumi da kuke gani wanda aka wajabta muku kwanaki ne kididdigaggu, an gane ko? Mala ya ce nusiba bis siyami aw yasumuna muqaddaran. Kalmar ayyaman an yi masa nasaba ta fuskar li'irabi, ko dai ya zamo da fi'ilin as-siyam, ay kutiba alaykumus siyamu ayyaman ma'dudat, an wajabta muku azumi kwanaki ne kididdigaggu, sai zama siyaman ɗin nan mansubun ne da fi'ilin kutiba wanda fi'ili ne mabni lil majhuli, as-siyamu sai zama shine na'ibul fa'ili. To ka'ida fi'ili mabni lil majhuli idan yana da sama da maf'uli guda biyu, maf'uli ɗaya kawai yake wa rufu'a, sauran kuma duk za a ba su su zamo mansubai. Mala ya ce ko kuma ya zama siyaman abin da yasa ayyaman abin da yasa aka yi masa nasaba, ana kaddara fi'ilin yasumuna, ay yasumuna ayyaman ma'dudat, lalle mutane su azumci kwanaki kididdigaggu. Cewa maqadudat suka ce qala'il ana nufin yan kadan, ba su da yawa. Me yasa aka ce da su yan kadan? Saboda a shekara wata 12 ne, amma cikin wata 12 nan ɗaya ne kaɗai ya zama wajibi a yi azumi a cikinsa, shine watan Ramadana. To idan da za ka haɗa wata 12 da wata ɗaya, ai kaga wata ɗaya kaɗan ne, domin wayancan sun fi yawa. Da shi yasa aka ce ayyaman ma'adudat, ai qala'il, yan kaɗan, aw mu'aqqatatun, ko kuma waɗanda aka taƙaice lokacin su bi adadin ma'lumin, da wani adadi sananne. Wahiya wanda shine Ramadan, watan Ramadan, kama sayati, kama yadda zai zo. Wa qallalahu, Ubangiji ya karanta kwanakin azumi ne tashilan, dan sauƙaƙawa alal mukallafina, ga bayi waɗanda nauyin shari'a ya hau kansu.
Ubangiji ya ce faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance daga cikin ku bai da lafiya, aw ala safarin, ko yana kan halin tafiya, ai hina shuhudihi, lokacin da watan azumin ya kama, ai musafiran, abin nufi yayi tafiya, safaral qasri, tafiyar da ta kai ai mata kasaru, wa ajhadahu sawmu, kuma ya zama in yi azumin zai sha wahala, fil halaini, a waɗannan halaye guda biyu na rashin lafiya ko na tafiya, fa aftara, sai ya karya azumin ya sha ya zama bai ba, fa iddatun min ayyamin ukhar, ay fa alaihi, to ya zama wajibi a kansa iddatun, ya kiran ya kwanakin da ya sha ya rama su, min ayyamin ukhar, a cikin wasu kwanakin na daban ba na Ramadana ba. Ma'ana wannan yana nuna mana sauƙin Allah subhanahu wata'ala, duk da ya ce azumi wajibi ne a kanmu, to amma ya san za a iya samun wani mu bai da lafiya, wanda idan yayi azumin, azumin zai wahalar da shi sama da kima. Za a iya samun wani mu yana halin tafiya, wanda ita tafiya nau'i ne daga cikin nau'ukan wahala da azaba, as-safaru qit'atun min al-azabi. To a irin waɗannan halaye guda biyu Allah ya sauƙaƙa mana wajabcin yin azumi a lokacin da ake azumin. Ba wai sauke mana azumin aka yi duka ba, amma an sauƙaƙa mana a lokacin da ake azumin ma iya ajewa don waɗannan uzurrurruka, uzurin tafiya ko uzurin rashin lafiya. Ina fata an gane. To a nan Qur'ani bai faɗi nau'in rashin lafiya ba, kuma bai faɗi miƙidari gwargwado na tafiya ba, kawai ya ce tafiya, kuma ya ce rashin lafiya, wanda kowa ya sani rashin lafiya hawa-hawa ne. Akwai rashin lafiyan da kwata-kwata ba zai hana ka azumi ba, amma dai sunansa me? Rashin lafiya. Tafiya ma iri-iri ce, akwai tafiyar da kwata-kwata ba za ta hana ka azumi ba, amma dai sunanta me? Tafiya. To shin kowace tafiya ce za a sha azumi? Shin kowane rashin lafiya ne za a sha azumi? Haka wasu malamai suka ce dogaro da zahirin Qur'ani. Dogaro da zahirin Qur'ani suka ce komun kankantar rashin lafiya zaka iya shan azumi domin ka samu damar hutawa da shan magani, domin zai iya yiwa rashin lafiyar karama ce, amma azumin kuma sai ya yi me? Sai ya ƙara ta. Yanzu mutum zai iya fara ciwon kai kaɗan kaɗan, amma idan ciwon kan nan kaɗan kaɗan ya haɗu da yunwar azumi, ƙarshe sai ya kwantar da shi. To gudun kar a kai ga haka, ko da rashin lafiyar ka ƙarami ne, ka iya shan azumi don ka sha magani, don ka huta, don kada cutar ta faɗaɗa, in ya so daga baya kuma sai karama. To haka nan tafiya, mutanen da tafiyar su tafi wahala, tafiya ce ake yi da ƙar a ƙar, ko akan raƙumi ko akan dabba, amma dai rana tana dukan mutum, dabba tana wujijjiga mutum. To amma yanzu tafiya ta yi sauƙi, zaka iya yin tafiya mai tsawo amma a cikin motar ka mai AC ba tare da ka sha wahala ba. Zaka iya yin tafiya ma a cikin jirgin sama ba tare da ka sha wahala ba. Duk irin waɗannan tafiye-tafiyen suna da sauƙi in ka haɗa da tafiye-tafiyen da. To amma duk da haka da mutum zai ce shi dai zai ɗauki rukhsar da Allah ya masa ne ya sha azumi ko mun sauƙin tafiyarsa, idan yayi hakan bai yi laifi ba. Bal ma a shari'a an fi son haka. Domin manzo Allah ya ce inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yakrahu an tu'ta ma'asiyatuhu. Allah idan yayi maka sauƙi yana son ka bi saukin, kamar yadda kuma baya so ka saba masa. Da haka duk inda Allah ya ce ya sauƙaƙa, to abu sauƙin an fi samun lada. Amma duk da haka idan mutum ya ga cewa shi zai iya yin azumi duk da yana tafiya, shi zai iya yin azumi duk da bai da lafiya, to fa in yayi bai yi laifi ba. An gane ko? Inda yayi laifin shine in azumin ya jawo masa wata matsala, to yayi laifi. In dai bai sauke ba. In tafiyar ta jawo masa wata wahalar sakamakon yana yin ta kuma yana azumi kuma ya ƙi ya sauke, to a nan ne yayi laifi. Domin a hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, wata rana manzo Allah ana azumi, ya fito bayan gari, ba azumi ake ba, amma kawai sai ga waɗansu mutane sun lulluɓe wani suna tai masa fifita alamar ya suma. Sai annabi ya ce me yake damun wannan? Sai suka ce ai azumi yake yi kuma a halin tafiya, ya ƙi ya sauke. Sai annabi ya ce laisa minal birri siyamun fi safar. A wata ruwayar su mutanen ne ma suka tambayi annabi, suka ce da shi wa hal minan birri siyamun fum safar? Su wasu kabila ne daga cikin kabilun Larabawa, al a wajen su suna faɗarta da am, an gane ko? To shine sai suka yi wa annabi magana da lahajar su, yaran su ko karin harshen su, tunda su ma Larabawa ne, suka ce hal minan birri siyamun fum safar, ai hal minal birri siyamun fis safari. To sai manzo Allah ya ce laisa minan birri siyamun fum safar, ba nagarta bace, ba burgewa bace kana tafiya kace sai kayi azumi. To Amma Nana Aisha take cewa mun taɓa yin tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni ina azumi shi baya yi. Shi yana ƙasar, ni ina cika sallah, bai ce min dan me ba. Da haka ko a halin tafiya kaga mutum ya ƙi ya ƙasar shi sai ya cika bashi, ya ƙi ya sauke azumi shi sai ya yi bashi. Amma dai abin da ya fi shine sauke azumi a halin tafiya da kuma yin ƙasar a halin tafiya, domin su Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To a nan aya ta yi abin da ake kira da ijazi, taƙaice zance. Da aya ta ce kawai faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Dole ne ana buƙatar bayani daga wajen Qur'ani. In tantagaryar Qur'ani zaka fassara a nan, ba za a fahimci abin da Qur'ani yake nufi ba. To amma a ka'idar Qur'ani daman shi ya zo ya dunkule ne, Annabi kuma ya fashin baki, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Anan mu lura da kyau, aya ta yi faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Wanda ya kasance mara lafiya daga cikin ku ko a halin tafiya, to kwanaki daban wanda ba na azumi ba sun wajaba a gare shi. To shin ana nufin kawai da kana halin tafiya shikenan ramuwar azumi ta kama ka? Kawai da baka da lafiya shikenan ramuwar azumi ta kama ka? Ba haka ake nufi ba. Ana nufin faman kana minkum maridan fa afdara, wanda bai da lafiya a cikin ku sai ya sha azumi, ba mara lafiyan da bai sha ba. Amma idan baka sa wannan fa afdara din ba, to zahirin Qur'ani yana nuna ko kayi azumin in dai baka da lafiya sai ka rama. To haka nan au ala safarin, ko mutumin da yake halin tafiya, Qur'ani bai ce in ya sha ba, kawai cayi ko yana halin tafiya. To in zahirin Qur'ani zaka yi aiki da shi, ba zaka yi aiki da maganar malamai ba ko fassarar Annabi ba, to abin da zai ɗauka shine kawai idan ba ka kana halin tafiya ko kayi azumin to kuma sai ka rama. Amma shi yasa malamai suke cewa a nan an yi ijazi, taƙaice zance, yadda zancen yake, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa aftara fa iddatun min ayamin ukhra, ay fa alaihi iddatun min ayamin ukhra. Lalle wanda ya kasance bai da lafiya daga cikin ku ko yana halin tafiya kuma ya sha azumi, to ya kidanya kwanakin da ya sha azumin ya rama su a wasu kwanakin na daban wanda ba na azumin ba. A Ramadana ne sai kai tafiya sai ka sha azumi, a Ramadana sai kai rashin lafiya sai ka sha azumi, to ka irga kwanakin da ka sha a halin rashin lafiya ko a halin tafiya min ayyamin ukhra, sai ka rama su a wasu kwanakin wanda ba na Ramadana ba, na sauran kwanakin shekara, ko Shawwal ko Zulqa'da ko Zulhajji, daga nan dai har Ramadana. Ina fata an gane. To irin wannan fa'un din a ilimin balaga ita ake kira da fa'ul fasiha. Galibi akan cire wasu kalmomi na magana sai a saka ta sai ta wakilce su. Kun ga a nan faman kana minkum maridan aw ala safarin, a madadin a ce fa afdara fa iddatun ko fa alaihi iddatun, sai aka cire fa afdara, da aka fa iddatun sai ta wakilce su. Daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, wa idhistasqa Musa liqaumihi, sai ya ce fa qul nadrib bi asaka alhajara fanfajarat. To shi ma malamai suka ce asalin yadda zancen, wa idhistasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka alhajara fadaraba fanfajarat. To amma sai aka cire fadaraba din. Ubangiji ya ce ku tuna yayin da Annabi Musa ya nemi a shayar da mutanensa ruwa, sun zo sun gaya wa Annabi Musa fari ya dame mu, kai mana addu'a Allah ya ba mu ruwa. Sai Annabi Musa ya je ya roki Allah, Allah ka ba mutane ruwa, mutane na ruwa. Sai Allah ya ce je ka ka samu wani dutse da sandarka ka dake shi, in ka dake shi ruwa zai fito. To Qur'ani ya gaya mana cewa ka je ka yi duka, faqul nadrib bi asaka alhajara. Amma Qur'ani bai faɗi Musa yayi dukan ba, kawai sai aka ce fanfajara sai dutse ya fashe. To kawai ana ce masa doka sai dutse ya fashe, aka sai da ya daka ko? Amma ba a faɗi sai da ya daka ba. Haka wannan ita ce fa'ul fasiha. Misalan su suna da yawa a cikin Alqur'ani. Wannan yana daɗa tabbatar maka hatta a lugar Larabci Qur'ani yana buƙatar ƙarin bayani daga wajensa kafin a fahimce shi. Domin idan ka ce duk waɗannan kalmomin da ake ƙaddarawa ba za ka ƙaddara su ba, wanda kuma babu su a gundarin Ƙur'anin, to saƙon ba zai fita ba, ba za a fahimta ba. Da haka wannan duk yana daga cikin wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Mun saukar maka da Qur'ani, kai kuma ka je ka mutane bayani. To ta sanadiyar bayanin Annabi da bayanin sahabbai da bayanin malamai duk ake fahimtar irin waɗannan abubuwa. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra.
Malai ce yasumuha badalaha, sai ya kidanya wasu kwanakin na daban ba na Ramadana ba, gwargwadon wanda ya sha na Ramadanan sai ya azumce su ya ranka a madadin na Ramadana da ya sha. Sai Allah ya ce wa alal ladhina yutiqunahu, dangane ku da waɗanda suke azumin a farin farko su kai shi da kyar. A Larabci akan ce ɗaƙa yutiqu, ɗaƙatan wa itaqatan. An gane ko? Ma'ana duk abin da za ka yi shi amma ka kai shi da ƙyar da jiɓin goshi, wannan shi ake kira da ɗaƙa yutiqu, ya yi shi amma da wahala. To farko lokacin da aka wajabta azumi, sahabbai ba su saba ba. To shi a al'adar ɗan adam, idan ka ce yayi abin da bai saba ba, da farko zaka ga abin yana bashi wahala, amma idan ya saba abin sai ya zame masa jiki. To sannan mutane hawa hawa ne. Akwai mutumin da zaka ga wahalar da yake sha normal wahala ce, amma akwai wanda wahalar tasa sai ta zarce ta kowa. Yanzu akwai mutanen da zaka ga idan sun yi azumi har su ma suke, har sai an je ana ƙara musu ruwa. To kaga wannan wahalar su ta bambanta da sauran mutane. Sauran mutane kam in suna azumi za su ji kishirwa, za su ji yunwa, amma a kai ga sai mutum ya suma ko yana suma har ana ƙara masa ruwa, wannan ya wuce al'ada. Wasu daga cikin sahabbai a farko da aka wajabta azumi, sai azumin yake ba su wahala sama da al'ada. Za su yi shi su kai shi da ƙyar, su kai shi suna suma. To irin waɗannan da farko sai Allah ya ce wa alal ladhina yutiqunahu, game da waɗanda kwa suke yi su kai shi da ƙyar da jibin goshi, shine mala ya ce yaf'alunahu bi mashaqqatin, waɗanda suke azumi amma azumin ya ba su wahala sama da ta sauran mutane. Yace kal hamil, kaman mace in tana da ciki, in tana azumi wahalar ta takan bambanta da ta sauran mutane. Wal murdi, haka macen da take shayar da ɗanta nono, in tana azumi wahalar ta takan bambanta da sauran mutane. To irin waɗannan fidyatun da'amu miskin, ai fa alaihim fidyatun ta'amu miskin, ko idza aftaru fa alaihim fidyatun hiya ta'amu miskin. To irin waɗannan su ma an ba su damar su sha azumi. Ashe kenan shan azumi ba kawai mara lafiya ba ne ba, ba kawai matafiyi ba ne ba, a matakin farko har da wanda suke yi abin ya ba su wahala, wahalar da ta wuce hankali, ta wuce al'ada. To irin waɗannan Ubangiji ya ce su kuma abin da za su yi sai su yi fidiya. Me ake nufi da fidiya? Shine da'amu miskin, ciyar da miskini. Duk rana ɗaya idan ka sha azumi sai ka ciyar da miskini ɗaya abinci na lokaci ɗaya, shine a madadin wannan azumin ɗaya da ka sha. An gane ko? Kuma asali shine kana da damar da zarar watan azumin ya kama, to shikenan sai ka ciyar da dukkanin miskinan mutum 30 a lokaci guda, shikenan ka gama azumin ka. Kana kuma da damar duk rana ɗaya in ka sha azumin to ka ciyar da miskini ɗaya a madadinta, da haka har a kai ƙarshen wata. Ina fata an gane. To mu lura da kyau, su wane ne allazina yudiqunahu? Shine babban abin da ya kamata mu lura da shi a wannan ayar. Anan malam ya buga misali da mutum biyu, ya ce alhamil wal murdi'u, mace mai ciki da mace mai shayarwa. Mace mai ciki abincin da take samu ta ci shine wanda ɗanta shi ma yake ci. To idan ya zama tana azumi ba ta ci, to ɗan ragowar abin da ya rage a cikin wanda shi zai riƙe ta, to shi kuma ɗan sai ya cinye. To in ya cinye shine abin zai rinka bata wahala over. Sannan in ba a yi wasa ba, ko ɗan ya cinye, to shi kuma duk da haka bai ƙoshi ba, zai ci gaba da yi mata motsi a ciki, yana wahalar da ita. Amma da zarar ta samu ta ci abinci, shi ma ya samu, sai kaga ya lafa. To dan uzurin ɗan da kanta shi yasa aka ce ta iya shan azumi. To haka nan mace mai shayarwa, galibin mata idan suna shayarwa a nan ne ɗansu yake samun isasshen ruwan nonon da zai sha. Amma idan tana azumi to ruwan nonon ba zai zo ba, sai ya kafe. To shi kuma ɗan sai ya ta tsotsar fatar, lokacin da yake tsotsar fatar ita kuma wahala take sha. Shi yana wahala bai samu abinci ba, ita ma tana wahala ana tsotsar jikinta. To shine shari'ar musulunci ta ce an sauke mata azumi, ta ci abincinta dan ruwan nono ya zo dan ɗanta ya samu abin da zai ci. To kaga wannan yana nuna maka tausayi na Ubangiji da kuma sauƙi na shari'ar musulunci. Waɗannan duk suna shiga ƙarƙashin allazina yudiqunahu. Sannan duk waɗanda suke da wata cuta chronic, kamar masu chronic ulcer, kamar masu diabetes chronic, an gane ko? Kamar irin masu asma wacce ta zama chronic, irin waɗannan ba sa jurar tsawon lokaci ba su ci abinci ba. To haka nan tsoho wanda shekarunsa suka ja baya jurar ya zauna bai ci abinci ba. To duk irin waɗannan idan suka sha azumi, su ba fa'iddatun min ayyamin ukhar ba ne.
A'a, fidyatun ne da'amu miskin. Mu gane bambancin biyun can da aka faɗa da kuma waɗannan da ake faɗa. Wancan faman kana minkum maridan aw ala safarin, wanda ya zama mara lafiya. Rashin lafiyar malamai suka ce mardun mu'aqqat, rashin lafiya wanda yake ɗaukan ɗan lokaci a warke, amma ba mardun muzmin, rashin lafiya mai ɗaukar tsawon lokaci ba, kamar ulcer. Zaka ga ciwon ulcer yakan auri mutum ne tsawon rayuwarsa. Ba ca akai ba a warkewa ba, amma akan ɗau tsawon lokaci. To haka nan asma takan kasance tare da mutum ne tsawon lokaci, ba za a ce ba a warkewa ba, amma takan ɗauki lokaci. To hikimar da yasa duk ciwo mai ɗaukan lokaci shari'a ta ce idan mutum ya sha azumi sakamakonsa ba ramuwa zai ba, ciyarwa zai, saboda shi irin wannan ciwon kan ka warke sai ka tara azumin shekaru da yawa. Yanzu idan mutum yana da ulcer chronic, ka ce masa ramuwa zai yi ba ciyarwa ba, to wannan ciwon ulcer zai iya ɗaukarsa shekara 10. Kaga zai tara azumi na ramuwa na shekara nawa? 10. Ai kaga abu ne mai wahala. Shi yasa musulunci sai ya sauƙaƙa masa. To haka nan ciki. Ciki abu ne wanda yake samun mata akai-akai. Idan ka ce duk mace mai ciki idan ta sha azumi ramawa za ta yi, to yanzu ta samu cikin, ta sha azumin, shekara mai zuwa da za ta rama kuma tana shayarwa, shekara mai zuwa kuma ta sake samun sabon cikin, yaushe za ta rama? Shi yasa Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas suka ce allazina yudiqunahu alhamilu ce wal murdi'u wash-shaykhu alfani da kuma almarda azzamna, mai ciki da mai shayarwa da tsoho takwarkwasashe da kuma mai ciwo ciwo mai ɗaukan lokaci. To duk irin waɗannan suna shiga ƙarƙashin wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. To sannan a nan ma da aka ce fidyatun ta'amu miskin, za su yi fidiya. Me fidiyar? Shine ciyar da miskini. Me za su ciyar? Nawa za su ciyar? An gane ko? Kaga duk Qur'ani bai faɗa ba. Domin kalmar miskin da ta zo a nan a wata ƙira'ar da jam'i ta zo, fidyatun da'amu masakin a ƙira'ar Nafi'u. To haka nan a nan a ƙira'ar Asim ibn Abin Najud al-Kufi mufrad ne. To kaga dole sai an samu wani bayani daga wajen Qur'ani. Masakin ko ƙira'ar Asim fidyatun da'amu miskin. Malamai suka ce duka za a yi amfani da su kuma babu cin karo, amma sai an yi maka bayani daga wajen Qur'ani. Ƙira'ar da ta ce ciyar da miskinai, ai saboda ba da mutum ɗaya ake magana ba, da ku da yawa ne. Ka ɗauko tun daga farkon aya, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin. Saboda kum kum kum. Yanzu idan ni na ciyar da miskini, kai ka ciyar da miskini, wancan ya ciyar da miskini, in an dunkule mun ciyar da me? Masakin. Kaga inda wannan kira'ar za ta fito. Amma yanzu idan mun ɗauka da ɗaiɗaikun mu ake magana, faman kana minkum maridan kaga ɗaya ne, aw ala safarin kaga ɗaya ne, to kaga fa'iddatun min ayamin ukhra wa alal ladhina yudiqunahu. To kaga idan ka ɗauke su ɗaiɗaikun su, ala kulli fardin minhum fidyatun ta'amu miskin. Daka in ɗaiɗai ne miskini ɗaiɗai, in da yawa ne miskinai da yawa. To daka malamai suka ce alqira'atani kar riwayataini. Qira'o'i guda biyu na Qur'ani kamar hadisi ne ya zo da ruwaya guda biyu mabambanta, kowace tana da ma'anarta, kowace akwai fuskarta. To daka dai Ubangiji subhanahu wataala a nan ya ce a ciyar da miskini. Tabbas miskinin nan ɗaiɗai ne a madadin kowane azumi na rana ɗaya in an sha. To amma ya za a ciyar da miskinin? To shine malamai suka ce kamar yadda hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna, kamar yadda aikin sahabbai ya nuna, suna ciyar da miskinan nan ne abincin lokaci ɗaya a madadin azumi ɗaya na duk ranar da suka sha. A al'ada zaka samu wasu a wuni sau uku suke cin abinci, kamar mu a nan ana cin abinci da safe da rana da me da daddare. To amma duk da haka ba ana nufin ka ciyar da miskini sau uku ba. A'a, sau ɗaya in ka ciyar da shi a madadin azumi ɗaya, in abincin safe ka bashi a madadin azumi ɗaya, In ka bashi da rana a madadin azumi ɗaya, in ka bashi da daddare a madadin azumi ɗaya, kenan ka ciyar da shi sau uku a wuni a madadin azumi nawa? Uku. To sannan me za a ciyar da miskinin? Malamai suka ce za a ciyar da shi abincin da zai ci ya ƙoshi, domin aya ta ce ciyarwa. Idan mutum ya ci bai ƙoshi ba, baka ciyar da shi ba. An gane ko? Sannan idan da safe zaka ciyar da shi, sai ka bashi irin abincin safe na al'adar garinku. An gane ko? Inda rana ne sai ka bashi abincin rana irin na al'adar garinku. Inda daddare ne sai ka bashi abincin dare irin na al'adar garinku. Wannan shine ka ciyar da shi. Kuma abin da aka fi so ya zama dafaffe, domin a dafa ne ake gane ya ci kuma ya ƙoshi. Shi yasa Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, kan ya rasu da shekara 2 yayi tsufa, tsufan da baya iya azumi. To sai ya zama da an ce an ga watan Ramadana, sai ya dafa abinci na mutum 30 a lokaci guda, sai ya gayyace su, sai su ci, kowa ya ce na ƙoshi, to shikenan shi ya gama azumin sa. Wannan ita ce hanyar da tafi kowace hanya tabbatar da ma'anar ciyarwa. Amma akwai waɗanda suke cewa sai a bashi mudin nabi ɗaya, ko a bashi sa'i mudin nabi 4, ko a bashi rabin sa'i, ma'ana ɗanye kenan. Amma dai aikin sahabbai ya nuna dafaffe suke bayarwa, domin a dafaffe ne ake tabbatar da ya ci, ka ciyar da shi. Kuma a dafaffe ne ake gane ya ƙoshi, wanda sai ya ƙoshin ne ciyarwar ta tabbata. To da haka dai Ubangiji ya ce wa alal ladzina yutiquna fidyatun ta'amu miskin. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, Mala ya ce ai qadaru ma ya'kuluhu fi yawmihi, gwargwadon abin da zai ci na wunin sa, wa huwa muddun min galibi qutil baladi. Wasu malamai suka ce mudu ɗaya na mafi yawan abincin da ake ci a gari, li kulli yawmin, ga kowane wuni na ɗaya guda ɗaya na azumi da aka sha. Sai ce wa fi qira'a, a wata qira'ar idafatu fidyatin wa hiya lil bayani, an yi idafa fidya, fidyatun da'amu masakin ko fidyatu da'ami miskin. An gane ko? Bil idafa kenan. Sai ce wannan idafar ta bayani ne. Malai ce wa kanu, sun kasance mukhayyarina baina saumi bil mashaqqati. A matakin farko sahabbai an ba su zabi, idan azumi yana ba su wahala ko su yi azumin, in ba za su iya ba kuma sai su ciyar a madadin yin azumin. Shine bil mashaqqati wal iftari wal fidya, ko su yi azumi su kai shi da kyar, ko kuma su fasa azumin su ciyar da abinci a madadin azumin, ma'al qada'i, tare da rankawa daga baya. Ma'ana biyun can na farko su tare da rankawa, biyun nan na ƙarshe kuma su ciyar amma ba tare da ranko ba. Wasu malaman suka ce su ma za su ranka, amma dai lokacin da ake azumin an ba su damar su sauke. To sai Allah madaukakin sarki a ƙarshe ya ce faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lahu. Wanda duk a madadin ya ciyar da miskini ɗaya sai ya ciyar da biyu, a madadin ya bawa miskinin abincin ci lokaci ɗaya sai ya bashi na biyu a madadin azumi ɗaya kuma. Ma'ana yayi abin da ake kira da tadawu'i, ƙari akan farilla. To fa huwa khairul lahu, lalle wannan ƙarin da yayi alheri ne a gare shi. To wannan aya da ire-irenta su ne suka tabbatar da yin tadawu'i. Tadawu'i shine yin abu na nafila bayan na farilla. Azumi akwai na farilla, akwai kuma na me? Na nafila, shine ake ce masa tadawu'i. Sadaka akwai ta nafila, akwai ta farilla, kuma akwai me? Ta nafila. Ta farilla ita ce zakka, ta nafila kuma kyauta. Sallah akwai ta farilla, salloli biyar, akwai kuma na nafila, ga sunan sunanin rawatib da sauransu. To a nan ka'ida ce ga mammiya, duk wani abu da yake na farilla sai ka sauke kuma sai ka ƙara da na nafila, to za ka samu ƙarin lada. In sallah ce ta farilla kai sai ka ƙara da ta nafila, lada ya ƙaru. In azumi ne na farilla kai sai ka ƙara da na nafila, lada ya ƙaru. In sadaka ce kai ta farilla sai ta ƙara da ta nafila, lada ya ƙaru. In aikin haji ne kai na farilla sai ka ƙara da na nafila, to lada ya ƙaru. Kuma wannan ladan alkhairi ne a gare ka. Shine Allah ya ce faman tatawwa khairan fa huwa khairul la. Shine malai ya ce bi ziyadati sawmi, duk wanda ya tadawu'i ta hanyar ƙara yin wani azumin gairal fardi, ba na farilla ba, allazi kutiba alaikum, wanda aka wajabta muku, min as-siyamin nafilati, na daga azumin nafila, kama bayyanatu sunna, kamar yadda sunna ta bayyana, bayyanata sunna, fa huwa ay at-tadawwu, to wannan tadawu'in da yayi khairul lahu, alheri ne gare shi. To sannan sai Allah ya ce wa anta sumu, kuma ku yi azumin a madadin ku sha ku ciyar ga waɗanda suke yi su sha wahala, allazina yudiqunahu kenan, To su yi azumin. Mala ya ce khairul lakum, yafi muku alkhairi. Shine ya ce an tasumu ɗin nan mubtada, khabaruhu khairul lakum, yafi muku alkhairi. Ay min al-iftar wal fidya, sama da kasha azumi kai fidya. Fi haqqil ladhina yutiqunahu, game da wanda suke azumin su kai shi da kyar, wanda aka ce wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Aw at-tadawwul wajib, ko kuma ana nufin tadawwi a nan na wajibi, khairul lakum, shi yafi alkhairi a gare ku, lima fihi min kasri shahawati, saboda abin da ke tattare da shi na karya sha'awa. In kuntum ta'lamuna, inda a ce kun sani. Ai khairul lakum faf'aluhu, in kun san azumi alheri da a gare ku, to za ku aikata. Abinda yadda yawan mutane zaka ga suna sakaci da yin azumi, ba su gano alherin sa ba ne. Kamar dukkanin wani aikin ibada, in kaga mutum yana sakaci da shi, to bai gano alherin sa ba ne. Amma inda Allah zai yaye maka hijabi ka gano ladan da alherin da ke cikin biyayya ga Allah, to da goban an ce kar kai ma sai an yi faɗa da kai. Malai cewa amma alladhina yutiqu la yastati'una as-sawma albatta, amma waɗanda su ko ba sa iya yin azumi kwata kwata, likibirin, saboda girma, aw maradin, ko rashin lafiya, la yurja bur'uhu, wanda ba a sa ran warkewarsa kusa, to fala sabila lahum lisawmi, waɗannan ba su da yadda za su yi ta fuskar su yi azumi. Wayun dabu, an so, fi haqqihim, game da su, alfidya, su rinka yin fidya faqad, ita kadai. To sannan malai ce thumma bayyana al ayyam al ma'dudat. To a aya mai zuwa Allah zai yi bayanin da ya ce ayyaman ma'dudat, kwanaki kididdigaggu. To waɗanne ne waɗannan kwanakin kididdigaggu? To bayanin su zai zo insha Allah a darasi na gaba, saboda lokaci ya ja, dole mu tsaya a nan, saboda in mun shiga darasi na gaba ko kuma aya ta gaba, to lokacin ba zai ishe mu ba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.